Ƙwararren mutum ne, mutum ne wanda yake lokacin da aka je Kano a cikin 'yan kwanakin nan sai da ya ɓatarwa 'yan siyasa 'yan jam'iyyar PDP naira miliyan 30.
Na ga ya dace cewa bari mu yi musu abin da su ma za su ji daɗi. Muka ga ya dace mu ba wa kowanne buhun shinkafa da kuma naira 10,000.
Wannan bawan Allah, idan ka duba halayyarsa da jama'a, zamantakewarsa da jama'a, wannan bawan Allah yana cikin jam'iyyar ADC.
Wannan dai shine ɗanɗano wajen rabon shirin Baki Kan Yanka Wuya na wannan lokaci. Masu sauraro, Nura Garba ke muku barka da wannan lokaci, sannan da kasancewa da ku ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar da ke ba 'yan siyasa damar faɗa albarkacin bakin su kamar yadda kundin tsarin mulkin wannan ƙasa sashe na 39 ya ba su dama. Zan faro shirin ne da yadda lamarin siyasa ke ci gaba da ɗaukar zafi yayin da ya rage kwana guda mu shiga sabuwar shekara ta 2026, wacce a nan ce za a fayyace irin matsaya da kuma makomar tarin masu buƙatun tsayawa takara ko kuma yin fafutuka domin nema wa iyayen gidansu makoma. Gaba ce da batun sauyin sheka ke ci gaba da cin kasuwa tsakanin manyan jam'iyyun hamayya zuwa APC, abin da ke ci gaba da shan fassara kan irin wannan yanayi da sai a shekarar ta 2026 za a tantance irin makomar hakan ga 'yan jam'iyyun siyasar da ke ci gaba da cin wannan kasuwa, ko dai daɗi ko akasin haka. To wannan kenan. Da yake muna gab da yin bankwana da shekara ta 2025, za mu fara ne da batun irin tallafin da shugabanni da jagorori ke yi ga al'umma, farawa da irin tallafin da mai taimaka gwamna kan harkokin baki mazauna jihar Jigawa, Honorable Ibrahim Yahaya Katsina, ya yi ga sarakunan kabilun jihar. Har ma yayin ba da wannan tallafi na bukukuwan Kirsimeti muka jiyo shi yana jaddada irin ƙoƙarin da yake domin ci gaba da tallafa musu.
Kuma muna yi wa mai girma gwamna Malam Umar A. Namadi Dan Modi da kuma shi babban mai gidanmu Grand Patron Dr. Adamu Musa Majiya da kuma dukkan mutanen da suka ƙuduri niyya da kyautata al'umma da suke rayuwa a jihar Jigawa. Bisa ga yanayi da muka samu kanmu na murna na Kirsimeti, wannan ofis na Special Assistant to the Governor on Non-Indigene muka ga ya dace a sarakuna na ƙabilu da suke a faɗin jihar Jigawa, muka ga ya dace a taimaka a duba lamarinsu ta wajen ba su abubuwan da za su zai sa su farin ciki kuma su tabbatar da ana yi tare da su a cikin al'amuran gwamnati da siyasa. Kamar yadda aka ciro ni daga cikinsu, ni ma baƙo ne, aka maida ni mai ba gwamna, mai taimakawa gwamna harkar baki. Na ga ya dace cewa bari mu yi musu abin da su ma za su ji daɗi. Muka ga ya dace mu ba wa kowanne buhun shinkafa da kuma naira 10,000 wanda za su ɗan kai gida su ma su san cewa gwamnatin jihar Jigawa tana yi da su. Kuma in Allah ya yarda muna kyautata zato, muna sa niyya nan gaba za a yi fiye da haka. Muna da shirye-shiryen da muke lokacin sallah ma idan Allah ya kai mu lokacin azumi. Wannan ofis ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna da kuma jagorancin shi Dr. Musa Adamu Majiya, Grand Patron na Non-Indigene na jihar Jigawa, an samawa ba iya sarakuna ba har da shugabannin communities abin da za su yi buɗe baki da yardar Allah.
Bayan mika wannan kayayyaki, wasu daga cikin sarakunan kabilun suka mika godiya bisa wannan tallafi da suka samu, da wasu ke cewa shine karan farko da suka sami irin wannan dama.
Abdulrahman Muhammad, Sarkin Kanuri mazaunin jihar Jigawa. Muna godiya, muna godiya da gwamnan namu mai adalci, mai kirki, daga da shi da makarrabansa da gwamnatin tasa, Allah ya kara musu baya, da kuma namu shi mai kirki, ba mu taba gani irin wancan ba wanda ya mana, Malam Ibrahim. To mun gode masa, kuma Allah da mu muna bayan sa 100% mu Kanu duk mutanen jihar Jigawa nan.
Jani Ubale, a madadin Sarkin Yaraba na Gumel da ya wakilta ni na zo na karɓi wannan ƙoƙari na Honorable Ibrahim Yahaya a matsayinsa na SA na gwamna, ya ce na miƙa masa godiyar mu. Muna godiya, Allah ɗaukaka shi kuma Allah ya taya mishi wannan bisa ƙoƙari da yake mana. Kuma shi Sarkin Yaraba ya ce miƙa masa godiyar nan sosai gaba ɗaya, kuma mutane gaba ɗaya suna murna da wannan. Allah ya taimaka, Allah ya sanya alkhairi.
Da gwamnati sai mu leƙa ofishin shugaban ƙungiyar 'yan gwangwan na jihar Jigawa, Alhaji Ibrahim Musa Kale, da ya mika tallafin naira 150,000 ga ɗaya daga cikin masu kare manufofinsa a kafafen yada labarai, Maryam Umar Magama, a matsayin gudunmuwarsa bayan ibtila'in ɓata gari da ta haɗu da su. Har ma ya mika wancan kuɗi yake tabbatar da ci gaba da gudanar da irin waɗannan ayyuka.
Wannan baiwar Allah Allah ya sani, kowa ya san jajirtacciya ce wajen harkar siyasa kuma wajen harkar kasuwanci. To labari ya iso, muka ɗan samu ƙanƙanin rahoto a ƙarƙashin ƙasa, na ji bayanin cewa gashi fa ta je ta yo sayayyata ko za ta sayayya a birnin Kano, Allah ya haɗa ta da mutane waɗanda ba su da imani suka zare mata wannan jari nata. To duk kuma wanda yake irin waɗannan abubuwa ya kamata mu duba shi, saboda sanin kowa ne. Ina sake ba ta haƙuri, in dai muna nan babu wani abu da zai gagara, mutukar za ta taimaki jam'iyyar APC kuma za a ci gaba da yi wa mai girma gwamna gwagwarmaya. Wallahi ba za mu gajiya ba wajen mu ga yadda za a taimaki al'ummar mu. Dan da haka wannan kuɗi da aka bata, ta je ta mai da gurbin jarinta, ta dinga sana'arta, tana kai kowa tana kawowa. Domin abin da kullum muke faɗa, a yi siyasa, a yi kasuwanci. Duk mutumin da zai kasuwanci ya yi siyasa, to ya fi more siyasa. Mu kullum gaba da bayan mu ba abin da muke wallahi sai dan mai girma gwamna. Dan da haka mai girma gwamna kuma ya kai kunyarsa. Ina ake neman mutum a Najeriya a shugabanni, wallahi gwamnan Jigawa ya kai. Kuna gani yanda state state na ciyamomin mu, ƙasashen Rawa, ƙasashen Iyamurai, ƙasashen Hausa, nan arewa, yadda ake yaba mai girma gwamna. Taron da muka yi, sun ga mutum mai karamci, mai fara'a, mai san al'ummarsa, mai taimakon talakaza. Tarihi akwai yanzu a ƙasashen Yarbawa wanda yana rubuta tarihi mai girma gwamna, kuma za mu kawo shi in ya gama. Dan da haka ku sani gwamna ya wuce ƙarfin ma a ce gwamnan Jigawa, wallahi gwamnan Najeriya ne, saboda abubuwan da yake.
Kudin shi ma Idris Uku Naira da ke zama ɗaya daga cikin masu hidimta wancan ofishi ya ce wannan tallafi da shugaban yi wa Maryam ba sabon abu bane a wajen su.
Kuma abin da ka sa a gaba kake yi akan mai girma gwamna, da irin yadda kake tiritiri da jama'a, da mu na kusa da kai da na nesa da kai, da yadda shugabannin 'yan gwangwan na jihar Jigawa suka baka haɗin kai, to wannan ya nuna mana akwai kyakkyawan shugabanci. Muna faɗawa mai girma gwamna, duk mutumin da ka ji mun fito mun ce wane ne akan wannan gwamnati, to wallahi tsakaninmu da Allah muka faɗa wane ne. To ga irinsa yau ta fara fitowa, banda local gamman 26 akwai irin wannan abubuwan da ba za su ƙirgu ba. Mun san iyayi. To yau gashi Allah ya kawo mu a wannan ƙaramar hukuma tamu ta Dutse, ‘'yata ta siyasa yau ta haɗu da ibtila'i. Mai girma shugaban 'yan gwangwan na jihar Jigawa, ɗan iyan ƙarafuna, yau ya kawo kuɗi ₦150,000 domin ta koma harkar kasuwanci. To Allah saka maka da alkhairi.
Bayan karɓar wannan tallafi na naira 150,000, Maryam Umar Magama ta bayyana godiyarta ga Alhaji Ibrahim Musa bisa tabbatar da irin ƙaunar da yake musu.
Kuma ni na san yana yi dama, ba kuma akai na ifarawa ba, kuma akai na zai ƙare ba. 'Yan ƙaramar hukumar Jahun sun san waye ciyaman ɗin 'yan gwangwan. 'Yan Kala da Gunka sun san waye ciyaman ɗin 'yan gwangwan. 'Yan Dare da Doro sun san waye ciyaman ɗin 'yan gwangwan. 'Yan Miga sun san waye ciyaman ɗin 'yan gwangwan. 'Yan Damutawa, 'yan Magama, 'yan Jabanna, 'yan Afaya sun san waye ciyaman ɗin 'yan gwangwan. To ƙaramar hukumar Dutse, albishirin yau gora fari ne tas a ranmu, saboda ciyaman ɗin 'yan gwangwan ya ɗauko dama hizazartacce ne, ya ɗauko hanyar da zai taimaki mai girma gwamnan jihar Jigawa. Mai girma gwamna, ka yi dace ka samu ɗa na amana. Mai girma gwamna, ka yi dace ka samu ɗa ɗan halak. Mai girma gwamna, ka ci gaba da ƙaunar ciyaman ɗinmu na 'yan gwangwan ba dare ba rana. To mai girma gwamna, a beƙa min godiya ta daga mai girma ciyaman ɗin 'yan gwangwan. Allah isaka da alkhairi, Allah ya ji kan mahaifa, Allah ya saka faka, Allah ya ƙara arziki.
Maryam Umar Magama kenan. Tunda muna wannan gaba, bar mu leƙa yankin Jigawa arewa maso yamma domin ɗauko kalaman sarkin yaƙin hayin kogin Ringim Haruna Usman Sintilimawa kan irin ayyukan da sanatan yankin, Sanata Babangida Husaini Walin Kazaure, ya samar a shekarar 2025 a wancan yanki.
Mai girma dukkan Sanata Alhaji Babangida Hussaini Walin Kazaure ya samu nasarori na gabatar da ayyuka kamar haka. Da farko, mai girma dukkan Sanata Alhaji Babangida Hussaini Walin Kazaure ya sabunta filin wasa na garin Kazaure, wato Kazaure Mini Stadium, inda ta laƙume kuɗi sama da naira biliyan 2 da wani abu. Daga nan mai girma dukkan Sanata Alhaji Babangida Hussaini Walin Kazaure ya samu nasarar sabunta filin wasa na Gumel. Mai girma dukkan Sanata Alhaji Babangida Hussaini Walin Kazaure ya samu nasarar gyara da sabunta Open University da ke garin Ringim. Mai girma dukkan Sanata Alhaji Babangida Hussaini Walin Kazaure ba a nan ya tsaya ba, ya samu nasarar gyara da sabunta fadar mai martaba Sarkin Kazaure. Sannan mai girma dukkan Sanata Alhaji Babangida Hussaini Walin Kazaure ya samu nasara da gyara da sabunta fadar mai martaba Sarkin Kazaure. Mai girma dukkan Sanata Alhaji Babangida Hussein Walin Kazaure ba a nan ya tsaya ba, ya raba shugabannin mazaɓu babura guda 127, kowane shugaban mazaɓa ya rabauta da sabon babur ƙirar Honda. Mai girma District Sanata Babangida Hussein Walin Kazaure a shekarar dai da muke ban kwana da ita ya samu nasarar ba da mota ƙirar Homa tare da gina bulok a makarantar 'yan mata ta Karki tare da basu instructional material wadda ya ta sama kuɗi naira miliyan 500 da wani abu. A local government 12 da yake wakilta, kowace local government ya gina mata bulok mai ɗauke da azuzuwa guda biyu a local government 12.
Haruna Usman Santulmawa kenan. Kafin sa dawowa wannan fanni, bari mu leƙa jam'iyyar hamayya ta PDP domin ɗauko kalaman fatan alkhairi da Yakubu Ya'u Bakin Jeji ke yi wa wani matashin yankin su bisa irin gudunmuwar da ya ce yana yi wa al'umma.
Wannan abubuwan da wannan bawan Allah yake yi shine na zo in gode masa bisa abubuwan da yake yi na alkhairi. Idan ka duba ma Nura, wannan yaro ba wai zaɓaɓɓe ba ne idan ka duba. Sannan ba wai wani gwamnati ce take tafiya da shi ba, ba komai yake ba, ɗan kasuwa ne, amma Allah Allah yake ya ji larura ko an yi rasuwa ko ɗaurin aure ko suna ya je.
Ba ka faɗi waye ba, kana faɗin ƙoƙarinsa.
Ba kowa ba ne, Honorable Rabi Yunusa Bakin Jeji. Wannan bawan Allah idan ka duba halayyarsa da jama'a, zamantakewarsa da jama'a, wannan bawan Allah yana cikin jam'iyyar ADC. Kamar yadda na gaya muku abubuwan da yake yi na alkhairi, Allah Ubangiji ya biya shi da gidan aljanna, Allah ya saka.
Ka ba da misalin wasu abubuwan da ya yi wanda mai sauraro zai gamsu cewa ya yi ƙoƙari.
Ai bai ba mu damar mu fito mu gaya wa duniya irin mutanen da ya taimaka ba, amma a gaban idona yau ɗin nan da safe akwai matasan da ya yi wa abubuwan alkhairi a cikin garin Bakin Jeji. Wannan bawan Allah, Allah ya saka masa da alkhairi.
Yakubu Ya'u Bakin Jeji kenan. Kada shi ma na Male mai nama Galadimawa daga dai jam'iyyar hamayyar ta PDP irin wannan ke tafa da shi ga ɗaya daga cikin jagorin jam'iyyarsa bisa irin nagartar da ya ce yana da shi.
Mutanen Jahun, Allah ya taimake ku, ya kawo muku mai girma Ɗan Lawan Miga da Jahun, zai zama rep in Allah ya so ya yarda. Domin da mun ƙwararre ne, lokacin da ya ciyaman ɗin Miga da Jahun ya taimaki al'umma cikin ƙauye da birninta. Ɗan Lawan ya yi wa mutane shidima. Ɗan Lawan ƙwararren ɗan siyasa ne a Miga da Jahun.
Amma a bari 'yan yankin su fito su faɗa abin da su suka ji, ba kai da ake ganin da ba daga yankin ka fito ba.
Mu 'yan jam'iyyar PDP, Ɗan Lawan ya riƙe amanar Sule Lamido, ya riƙe amanar Santuraki, ya gaji Santuraki, Santuraki kuma iya tare da Ɗan Lawan. Ɗan Lawan ya tsaya, in Allah ya da hai sai Santuraki ya zama gwamnan jihar Jigawa. Domin mai girma Santuraki ƙwararren mutum ne, mutum ne wanda yake lokacin da aka je Kano a cikin 'yan kwanakin nan sai da ya ɓatarwa 'yan siyasa 'yan jam'iyyar PDP naira miliyan 30.
To menene a ciki yana jagora kuma?
Mutumin da in baka da lafiya zai taimake ka, ɗaurin aure, biyan kuɗin makaranta, sai da ya ɓatarwa da al'ummarsa na jam'iyyar PDP.
Na Mali mai nama Galadimawa kenan. Mulika yankin karamar hukumar Gwaram domin ɗauko yabo da godiyar Ashir Lawan Isawa ga gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi bisa irin mutanen da ya bawa makamai a wancan yanki.
Dan uwanmu Ahmed Ishaq matsayin sakataren ilimi na karamar hukumar Gwaram. Magana ta tsakani da Allah, wannan yan kwamiti naka mai girma gwamna sun yi abin da ya dace kuma sun yi biyayya kamar yadda kai kake kamanta gaskiya a jihar Jigawa, to su ma sun kamanta gaskiya a jihar Jigawa, domin ƙananan hukumi 27 ɗin nan kowanne wanda ya dace aka ba. Mu yanzu a karamar hukumar Gwaram ba mu da matsala ta ilimi bisa duba jajircancen ɗan siyasa gogegge wanda yake da ɗimbin al'umma a bayansa, Fatihu Adamu Kila da Kabahi SA mai baka shawara ta ɓangaren lafiya. Da muna godiya, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Gaskiya zahiri kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Wannan SA da aka yi na karamar hukumar Gwaram a Fatihu Adamu Kila da wannan sakataren ilimi, an ɗora ƙwariya akan gurbinta domin waɗanda suka dace suka san ɓangaren su aka bawa. Ai duk 'yan karamar hukumar Gwaram sun san abin da ya dace. Shi mai girma gwamna yana yin abinsa bisa cikin ilimi da natsuwa da duba cancanta. Su ina kira ga wakilai na siyasa a karamar hukumar Gwaram, wannan sabon education secretary da aka yi na karamar hukumar Gwaram mutum ne mai biyayya, kuma muna roƙon su kamar yadda suka yi tsakani da Allah ba su yi bake-bake an ba wa yaran su ba, an duba cancanta a ɓangaren aiki masu taimaka masa su tafi tare a domin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Ashirin Lawan Isawa kenan. Daga yankin karamar hukumar Tagwaram, shi ma Mustapha Basiru mai lakabin manaja godiya yake gwamnan bisa shirin gwamnatin jihar na samar da ayyukan titunan cikin gari, baya ga ƙarin haske kan irin bukatun da yankin ke da su.
Akan aikin da ya bayar na garin Kila na hanyoyi na tituna da za a yi, na abin da bamu taɓa gani ba kuma aka zo za a yi mana, kaga dole mu yi godiya kuma mu yi yabo, mu yi jinjina. Wannan fashin layi mutanen Kila suke nema, tunda an daɗe ba a yi mana irin wannan fashin layin ba tun lokacin tsohon gwamna Saminu Turaki. Rabonmu da mu ga irin wannan aikin. Shi kuma dama ka san shi wannan gari na Kila gari ne babban gari wadda yake da tarihi tun lokacin ana Kano da Jigawa, wadda mutane suke ji daɗinsa kuma suke yabo ga mai girma Umar Namadi Dan Modi dan Kila tasa ce. 2027 insha Allah mutanen garin Kila za su bashi ƙuri'ar da bai taɓa tsammanin ta ba. To bayan haka kuma muna roƙo a wannan hanyar tamu da ta taso daga garin Sara zuwa Gwaran Sabuwa zuwa Tsohuwa, dan hanyar nan ta mutu da yawa, zai wahala ka ga an yi kwana ɗaya ko biyu ba a accident ba, wasu su mutu in ba inda nisan kwana kuma wasu a kai su asibiti. To muna roƙon mai girma gwamna da ya taimaka ya duba wannan hanyar da ta tashi daga Sara zuwa Gwaram.
Mustapha Basiru mai lakabin manaja kenan. Mu sake koma yankin karamar hukumar Kiyawa domin ɗauko kalaman Kwamar Tasiu Isa Gurduba da ke yi wa mahalarta ɗaurin auren 'ya'yan Dr. Musa Adam Majiya Bangajiya wanda aka gudana a ƙarshen makon da ya gabata.
Al'umma ta cika gidan nan nasa, godiya na zo in miƙa mutane na jihar nan, musamman yadda al'umma daga jihar nan, daga ƙasar nan suka shiga garin Majiya. Mai girma gwamna ya je, shine alwali aka ɗaura auren nan. Ba abin da zamu ce da al'umma, kuma gaskiya ta yi halinta.
Ɗaura aure gidan 'yan siyasa a ga jama'a, ai wasu ma ba ɗaura auren suka je ba.
To kuma in ba je ɗaura auren ba, wani za je ba a ƙaunar ka aje gidanka? Uban gidan nasu kuma dan waye je? So haka duk wani raɗe raɗe da ake ta yi a siyasance, na gaya maka Dr. Musa Adamu Majiya ya dawo da kowa ma. Ai ka abin da ke faruwa a Kano yanzu, ka abin da ke faruwa a Zamfara, ka abin da ke faruwa a ina ne. Dr. Musa Adamu Majiya aka gaya maka. Ai kurun kos APC ta zo da gindinta a Najeriya. Kuma ina so in gaya a 'yan Jigawa, muna sake mika godiyar mu ta musamman ga 'yan masarautar Dutse, yadda suka yi cincirin dan ɗaurin auren gidan injiniya Sani Garba Altashima. An yi shi a ranar Asabar ɗin nan, mun gode al'umma, an je birnin Kudu, an yi hidima, an yi abin arziki, 'yan siyasa sun je. Wallahi muna godiya, muna godiya ƙwarai da gaske. Saboda ba abin da mu ce da al'umma, mun gode musu, kuma aikin da Gerawa yake mana shi ma muna godiya.
Ka ce dai yanzu ba ƙorafi.
A aikin Gerawa ba ƙorafi, wallahi babu ƙorafi a Gerawa, ba ƙorafi a Gerawa, babu ƙorafi a Gerawa.
Kuma Tasiu Isa Gurduba kenan. Da gwamnan bar leƙa wajen ziyarar da SA Alhaji Bashir Ibrahim Mango, gwamnan matasa, ya kai unguwar Sabon Maranjuwa da ke nan Dutse domin duba halin da wasu mutane ke ciki na tsadar rayuwa. Kamar yadda yayin waccan ziyara yake bayyana alhininsa da irin halin da ya ga waɗancan mutane.
Wanda na zubar da hawayen zuci ba don komai, irin yanayin da na tsinci mutanen da suke wannan gurin. A matsayin mu na 'ya'yan musulmi, 'yan musulmi wanda muke guri. Billahi la illa wa duk mai imani idan ya shigo wannan anguwar ya zo ga wayannan gidajen da muke ciki yanzu nake magana, wallahi sai ka tausaya musu. Sanan da yawanci an mutu an basu di mata ne, sannan ba su da yadda za su yi ɗakunan su a yanzu haka idan aka ci an yi gagarumar iska da rani za su iya faɗuwa, ballantana da damuna idan ruwa ya zuba. Ba don kuma sai ba ma ce baka musu, ba su da wata sana'a sai da je su hau kan dutse, mazan su da mata, ƙananan yara suna ƙwanƙwasa dutse da shi suke samun abin da su siya su sutura. Yayi layi ya kamata a ce wannan, ni na san mai girma gwamnan jihar Jigawa wallahi bai san halin da kuke ciki ba. Jami billahi azim a yanayin taimakon da muke, wani bawan Allah ya sake ga in zo in ga gurin, na zo na gani abin ya ban mamaki. Suna nan tsabar soyayyar kuma da suke wa gwamnati. Akwai yarsu daga ciki, ɗaya daga cikin yarinya karama, yar shekara 5, ina tunani wani yarinyar ko me zaka bata in baka ce Dan Modi ba, wallahi ba ta so, saboda soyayyar ta da Malam Umar Dan Modi. Tana nan ma ce ake ce mata ta Dan Modi. So duba da irin wannan abu, kaga soyayya ta kai soyayya. Ni na san mai girma gwamna in ya gani ya sani to zai taimake ku kuma ku yi haƙuri. Mai girma gwamna, a dubu wa'annan mutane, wannan anguwa, a kawo wa'annan marayun ɗoki domin a ga halin da suke ciki kamar yadda na gani.
Bayan jawabin nasa, guda daga cikin wadda aka ziyarta, Sahura, ke bayyana jin daɗinta da zama guda daga cikin jami'an gwamnati na farko da ya kai musu irin wannan ziyara.
Gwamnan matasa ya zo ya duba mu, ya ga a halin da muke ciki da mu da 'ya'yanmu, ba ci ba yahe, mun hau dutse mun ebo mu da 'ya'yanmu mu ci mu sha mu sutura. Don haka muna kuka ga gwamnan Jihar Jigawa, Dr. Namadi Dan Modi, ya taimaka mana, ya taimaka mana, ya ga kokenmu, a zo a duba mana a ga abin da muke ciki. Da ƙaramar hukuma ta Dutse, ciyaman ya zo ya duba mu ya gan mu a halin da muke ciki. Ba dan mai girma gwamnan matasa ya zo ba, ba wanda ya san a halin da muke ciki, ba wanda ya san wata gwamnati ko wata menene. Mu kan yanzu da ya zo, yanzu za mu ga gwamnati, yanzu za mu san da gwamnati. Mun gode, mun gode gwamnan matasa, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya tsare ya kiyaye mana kai.
Kuna ita ma Shamsiyya Maranjuwa godiya take da wannan ziyara da ya kai musu.
Muna godiya da gwamnan matasa ya kawo mana ziyarar gani da ido. Ya zo ya fuskanci halin da muke ciki, ya yi kuka sosai, ya tausaya wa rayuwarmu akan yadda muke ma'amalolinmu da mutane. Saboda me ya saka dutse yanzu sai mun je mun ɗebo dutse mun fasa mun kai shi bakin titi, an zo an siya, mu siya wa 'ya'yanmu abinci, mu basu abincin da za su ci, mu ma kuma mu ci abincin da za mu ci. Idan ba mu yi wannan abun ba, ba mu da yanda za mu yi wani ya je ya taimaka mana ko wani abu. Kuma ga abubuwa a gwamnati muna ta ji, muna ta jin labari, amma ba wani abu da ya zo mana wanda muka yi farin ciki da shi. Kuma muna ana ta malam iyakan daidai, malam iyakan daidai, amma yanzu mai girma gwamnan matasa ya zo ya kawo mana ziyara. Muna so gwamna ka duba kokenmu dan Allah dan Annabi, ka zo ka kawo ziyarar gani da ido, kai ma ka gani da idon ku a halin da muke ciki. In Allah ya yarda za ka zo kai ma sai ka zubar da hawaye akan halin da muke.
Shamsiya Sabon Maranjuwa kenan. Kuran shi ma mai taimaka gwamna kan harkokin ƙanana da matsakaitan 'yan kasuwa, Alhaji Adam Mai Dabino Babaldo, ya ba wa gwamnan yake bisa ayyukan da yake samarwa a sassan jihar Jigawa.
Musamman irin appointment ɗin da yake na buɗe da siyasarsa da yake yi, wannan ya nuna cewa duk tun da aka kafa jihar Jigawa ba a taɓa samun gwamna, na yi imani da Allah, gwamna haziki mai son Jigawa da al'ummar ta ba irin Malam Umar Namadi.
To amma ba ka ga irin waɗannan mukamai da yake naɗa, akwai waɗanda ana ganin ma kamar gwara ma ba a basu ba tunda ba sa taimakawa wajen tafiyar gwamnatin Malam Umar Namadin?
Ai duk wanda kaga malam ya bashi mukami sai da ya tabbatar da cewa na mutumin mutum ne wanda zai taimaki al'umma. Yanzu ka buga misali, ba wai yaban kai ba, wai alfahari ba. Idan ka duba ni wanda ya bani wannan mukami ne akan ɓangaren ƙananan 'yan kasuwa, iya ƙoƙari ina yi domin a taimaki ƙananan 'yan kasuwa. Kullun shige da fice nake yi domin a taimaka ƙananan 'yan kasuwa, musamman mutanen karkara da ƙauyuka, ko ba haka ba ne? Kuma ko da ɓangare na ni yanzu, wallahi ina mai tabbatar maka Malam Basiru, a yanzu haka mutanen da nake taimaka ba wai alfahari ba, Allah dai shine saida waɗanda nake taimaka, Allah ne san adadin su. Kuma kaga duk a dalilin wannan appointment da mai girma gwamna ya mun ne. Ka gani dai dan kasuwa ne, tunda kaga international business nake, ina zuwa Niger in yi order kaya dibino, in yi order aya, in kawo ta nan in yi posting ɗinta, wani in kai shi Adamawa, wani in tura shi Jos, wani in tura ina ne, amma duk da haka bai hana ni in taimaka al'umma ba.
Alhaji Adam Mai Dabino Babaldi kenan. Da yankin karamar hukumar Birnin Kudu shi ma matashi Haruna Lawan Dan Zaki tsallakawa ne yake kira ga gwamnatin jihar Jigawa da ta kawo wa manoman kankanan yankin karamar hukumar Guri ɗauke bisa wani hali da suka tsinci kansu a ciki, baya ga sauran batutuwa irin na siyasa, kamar da yadda za ku ji daga bakinsa.
Da muka zo karamar hukumar Guri da tare da ciyaman ɗin 'yan kankana jihar Jigawa Alhaji Musa ya zo ziyartar ƙungiyar kankana da manoma, ga kuma irin abin da ya iske a karamar hukumar. Muna godiya da yadda aka naɗa sakataren karamar hukuma a wannan rana ta Talata. Mune mai gaisuwa ga baki ɗaya karamar hukumar Birnin Kudu, mata da maza. Muna baka shawara, Allah Ubangiji ya sa yanda ka shiga ofis ɗin nan lafiya, Allah ya fito da kai lafiya. Kuma mai girma sakataren karamar hukuma, ka kula da gefen ka ta kudu, ka kula da ta arewa, ka kula da ta yamma, ka kula da ba ci gaban karamar hukumar Birnin Kudu ne a gabansa ba, biyan bukatarsa shine yayi abin da ya ga dama. Saboda haka sakatare, ka kula ka san abin da za ka yi. Mune maka fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya baka ikon kamanta gaskiya. Shi ya wace ya wace ne a ransa. Mune mishi barka da zuwa kamar yadda ya je Saudiya ya dawo lafiya. Ka tafi ka bar karamar hukuma cikin kishirwa, cikin kankin bauta, ka dawo mun yi tunanin a can da ka je ka koyo darasi na taimakon al'umma, sai muka ga abun ya ƙara murɗewa. Mun yi shiru mu ga abin da za ka yi da ka dawo, ba mu ga ci gaba ba, sai da ka tara ciyamomi na mazaɓu, ka tattara su, ka kai su har dare ba wani.
Da ka ɗauki sisi ka bashi wannan irin ci gaba ne.
Haruna Lawan ɗan zaki tsallakawa kenan. Ra'ayi riga shi kuwa kawo wakilin ƙasa Gambara bangajiya yake wa shugaban ƙaramar hukumar ta Birnin Kudu Honorable Muhammad Uba bisa wata tafiya da yi.
Bulda, sannu da sauke farali, da fatan Allah ya karɓi addu'o'in da ka roƙo mana na samun ci gaba da ƙaruwar arziki da zaman lafiya a jiharmu da ƙasarmu baki ɗaya. Baka gani ba Malam Nura irin yacce Larabawa suka tarfe shi.
Kamar akwai bayan ya dawo akwai wasu abubuwan da ya fara buɗewa.
Ai Malam Nura, wannan tafiya ta cike take da alkhairi domin ya je ya shiga lungu da saƙo na ƙasar Saudiya, sun tattauna da shugabannin Larabawa da ƙungiyoyinsu, za su zo su tallafa mana a harkar lafiya da ilimi da harkar makarantu da ɓangaren masallatai. Ƙwarai wannan tafiya cike take da alkhairi kuma muna
farin ciki. Dai al'umma ƙaramar hukumar Birnin Kudu dai su tsammaci cewa nan gaba kaɗan akwai abubuwan da za su
In Allah ya so ya yarda, Bulda tafiyan tasa alkhairi ce in Allah ya yarda. Fannin ruwan sha ma Bulda tun da ya tafi har ya ja ya dawo famfuna suna nan suna ta kwararar ruwa, ba su dakata ba, ma'aikata ba su dakata zuwa ofis ɗinsu ba, kansiloli suna zuwa ofis ɗinsu. Wannan tafiya tasa ba ƙaramar alkhairi ba ce ba.
Muje kalaman kuma Sulaiman Isfila na Katanga da ke taya al'ummar yankin ƙaramar hukumar Birnin Kudu da Buji murna bisa irin karramawar da suka yi wa tsohon wakilin ƙananan hukumomin yankin Honorable Engineer Magaji Da'u Aliyu.
Da yadda Allah ya ba su jajirtaccen mutum fasihi haziki wanda yake sa al'umma kuma al'umma suke ƙaunarsa, kuma mutumin da Allah ya taimake mu ya fahimci gwamnan jihar Jigawa, gwamna ya fahimce dukkan su abin da suke yake gaban su shine su taimaki al'umma. Injiniya Magaji Da'u Ali mutum ne abin alfaharin Najeriya ba ma jihar Jigawa ba, mutum ne wanda yake da baiwa kala kala da Allah ba a siyasance, mutum ne wanda yake da matsalarsa ita ce kawai ya ra'ayi taimaki al'umma.
To amma kana kiyawa kai aka kasa waɗannan abubuwa?
Ai ma ni ba magana nake akan ina ne aka yi abin da ya dace mu zo mu faɗa, ina ne mutumin da yake son mutane a ina yake mu zo mu faɗa. Irin waɗannan mutanen su ne mutanen da ya kamata talaka mu riƙe su a matsayin 'yan siyasa, domin su ne mutanen da ba wai zunzun su azurta kansu ba ne, mutane ne waɗanda kullum kana ganin abin da injiniya Dawo Aliyu yake wannan ɗan majalisar tasu na kai ba ya shekara 100 yana mulki bai abin da yake cikin saka
ɗaya ba. Ra'ayi kenan wanda ake ganin ba na jam'iyyar ka ba ne ko meye ma ba ka sani ba.
Ba maganar da mu magana muke akan ko dan maliki ne yake abin da ya dace za mu zo mu ce yayi abin da ya dace da yake jam'iyyar PDP. Mu magana muke yi akan mutuntaka ta ɗan adam. Yanzu a Birnin Kudu da Boji kai in banda ma dai mutane kowa da irin nazarin sa wa zai zo ya ce zai da injiniya da Magaji Dawo Aliyu, mutumin da Allah ya kafa shi. Duk mutumin da Allah yake son sa kace zaka ja da ya fi ƙarfin ka ba yanda zaka yi.
Kamar Sulaiman Isfila na Katanga kenan. A madadin dukkan abokan aiki Muhammad Aminu Umar Shuwajo, Basir Ibrahim Garu da injiniya Nuhu Abdullahi Garo, sai Jai Suleiman da ya sarrafa na'ura. Nura Garba sunana da na shirya na gabatar nake cewa mu huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.